Hadisi na gaba, hadisun rabi'u wal 20, hadisi na 24, hadisi na 24. Wannan hadisin yana da tsawo, za ka fassara ɗaya za mu yi, amma za mu yi muna faɗin ma'anar fassarar domin a riƙe. In kuma mun samu lokaci kafin mu tashi, za mu iya maimaita fassarar da sauri. An Abi Dharr al-Ghifari anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. An karɓo daga Abi Dharr al-Ghifari, ya ambaci suna ne can baya don shi bai kuma ambacin suna ne ba. Mun ce da Imam Nawawi kai in zai ambacin mutum daga farko sai ya faɗi alkunya da suna. In zai koma ambato ne sai ya ambace shi da abin da ya fi shahara da shi. In suna ya fi shahara da shi sai ya ambace shi da suna. Kamar hadisi na farko, an Abi Hafsin amiril mu'minina, an amiril mu'minina Abi Hafsin, sai ya ce Umar ibn al-Khattabi, sai ya faɗi kunya ta, ya faɗi suna ne, kunya ta Abu Hafsin, suna ne Umar. Da ya zo hadisi na biyu sai ce an Umar aidan, saboda shi Sayyidina Umar ya fi shahara da Umar. Sayyidina Abu Huraira kuma da ya zo ya ce an Abi Hurairata Abdurrahman ibn Sakhrin, sai ya faɗi suna ne da kunya ta. Da ya koma biyowa sai ce Abu Huraira, domin ya fi shahara da suna ne. Haka Abdullahi bin Umar ya ce an Abi Abdurrahman Abdullahi bin Umar, da ya sake tuwa sai ya ce an Ibn Umar. To Abi Dharrin kamar Abu Huraira ne, shi ma Abi Dharrin, Abu Dharrin ya fi shahara da alkunya ta bisa ga sunanai. Don sai ce yanzu an Abi Dharrin al-Ghifari. Mi suna Abu Dharrin? Ku koma hadisan baya mun faɗi, ku rubuta a comment. Mi suna Abu Dharrin? Yanzu na ba ku assignment, ku rubuta a nan ƙasa a comment a Facebook ko a Instagram a cewa ga sunan shi, domin in gane kuna bibiyar karatun. Ya wuce mu a karatu biyu da suka wuce. Anin Nabi sallallahu alaihi wa sallama fi ma yarwihi an rabbihi. Abu Dharrin shi ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu ya karɓo daga Allah. Fi ma yarwihi an rabbi, ga abin da Allah Annabi yake ruwaitowa daga ubangijin shi, an rabbihi tabaraka wa ta'ala, wanda albarkatu ne suka yawa ya ɗaukaka. Wannan irin hadisi ta ke ma alhadithul qudusi, hadisi wanda aka tsarkaka, wanda aka jingina ga Allah, alhadithul qudusi. Don haka da mun ji an ce me hadithul qudusi, sai mu ce shine hadisin da aka ce Annabi ya ce Allah ya ce. Mun san Qur'ani shine magana Allah. To yanzu ga an samu wani hadisi magana Allah ce, ya aka yi Annabi ya ruwaito daga Allah. Qur'ani, me bambancin Qur'ani da hadisul qudusi? Na farko, Qur'ani ta hanyar mala'ika Jibrilu ne, shi kuma hadithul qudusi ba ta hanyar mala'ika Jibrilu ba, Annabi ya karbo daga Allah, in ma dai cikin mafalki, in ma ta wani abu Allah ya mai ilhami ya faɗi. Na ɗaya kenan. Na biyu, Qur'ani ana karanta shi cikin sallah, hadithul qudusi ba a karanta shi cikin sallah. Kaji bambanci na biyu. Na uku, Qur'ani harafi ɗaya lada 10, hadithul qudusi ba harafi ɗaya ba lada 10, kamar sauran hadisai ne. Shi ma in ka karanta akwai lada, amma dai bai kai harafi ɗaya ba lada 10. Qur'ani muta'abbadun bi tilawati, zaka zauna kai ta tilawa kana alhamdulillahi rabbil alamin ana baka. Amma hadithul qudusi ba za ka yi mai wannan karatun ba, ya ibadi ba za ka yi mai wannan karatun ba, za ka yi tilawa ba. Alqur'ani shi lafazi ne da ma'ana ta dukkaninsu daga Allah ne. Shi kuma hadisul qudusi mafi inganci ma'anar daga Allah ne, amma lafazin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Dan shi ko a riwayoyi aka samu ikhtilafin ruwat, aka samu wani rawi ya ce kaza ko kaza, wani Qur'ani bai da wannan hadisi. Qur'ani dukkanin shi mutawatiri ne, wato dukkanin shi gaba ɗaya kowa ya karɓe shi. Sabanin hadisul qudusi, ana samun sahihi, ana samun da'ifi, ana samun ahad. In mutum ya ce ban yarda da harafi ɗaya ba na Qur'ani, ya tabbata ya kafirta. Amma hadisul qudusi ko ya ce ban yarda da harafi ɗaya ba wannan ya inganta, zai akwai sabanin inganci. Kamar hadisi ne wasu malamai a ce Ibn Hajar ya inganta, Albani ya da'afa, a ce Ibn Hajar ya inganta, Imam Zahabi ya da'afa, ana saba haka. Don haka don ka ce ban yarda wannan hadisul qudusi ya tabbata ba, ko da inda mallam wani ya tabbata ya inganta shi, ba matsala ba ne. Wannan bai sa zai zan ka zan kafiri. Sabanin Qur'ani da yake shi kowa ya karɓe shi, in ka ce bai yarda da qul huwallahu ahad ba, to kana iya fita cikin musulunci. Tayyib, yanzu wannan magana da za mu yi magana ce ta Allah. Allah yake magana da mu ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, ni na haramta ma kaina zalunci. Babu yadda za a yi Allah ya yi zalunci. Duk abin da Allah ya yi tsakanin falala da adalci ne. Don shi musulmi baya roƙon Allah kai muna adalci. Kakka yadda cikin addu'arka wata ka ce Allah kai muna adalci. Da an yi ma adalci wuta kai, sai dai Allah ka ba mu falala. Duk wanda ka gani cikin wuta Allah adalci ya yi mai, wanda aljanna kuma falala Allah ce da rahama ta, ba aiki ne ya kai shi ba. Don me adalci? Duk ibadar da kake sai Allah ce ni ne maka ido, ni ne maka kaza. Yanzu baya auna ibadarka ta sai ido, sai auna ta duk gaba ɗaya ba ta iya sai ma gani na ido ɗaya. To kaga ana biyar ka bashin ido ɗaya, ana biyar ka bashin ji, ana biyar ka bashin harshe, Ana biyar ka bashin iya magana da jin zaki da jin, ana biyar ka bashin kafafu da hannuwa, dole sai a jefa ka wuta. Bashi yayi ma yawa, ko duniya kurkuku aka kai ka in bashi yayi ma yawa. Don haka kakka ce Allah ka yi muna adalci, kakka yadda. Abinda zaka cewa shine Allah ka yi muna rahama, Allah ka ba mu fallaka. Allah ce na haramta maka kaina zalunci. Shi Allah bai zalunci, duk yadda kaga Allah yayi daidai ne. Don haka duk wanda Allah ya kai wuta adalci Allah ya yi mai. Don haka musulmi ba su roƙon Allah adalci, sai dai su roƙi Allah falala ta yi da rahama ta yi. Don adalci shine a ce to ka kawo 10 ga abin 10 a baka. Amma in ka kawo 10 aka baka abin 20, to ba adalci aka yi maka, falala aka yi maka. Kuma haka Allah yake, don shi in kai aikin lada ɗaya sai ya baka lada 10 har zuwa lada 700. Saɓanin inda adalci za a yi ma, ana cewa to aikin lada ɗaya a baka lada ɗaya, aikin zunubi ɗaya a baka zunubi ɗaya. Ya auna sannan sai a auna kuma ni'imar da aka yi ma da falalar da ba sayin ta kai ba. Don haka Allah ya ce na haramta ma kaina zalunci. Allah baya zalunci. Don haka masu zargin wani abun shari'ar musulunci da zalunci sun yi kuskure. Don me aka baiwa mace gado rabin da aka baiwa namiji? Kuma saboda ɗibgewar basira, masu tuwa da wannan fa daga ƙasashen Turai ake zuwa da shi. A ƙasashen Turai ba a yadda da gado ba, babu gado. Mutum yana iya mutuwa ya bar dala miliyan 1, ya ce ya ba kare ne, yana da 'ya'ya 7, ya ce ya ba kare ne, kuma haka za a yi. Ko ya ce ya kai gidan marayu, ko ya ce ya kai gidan charity kaza, ko ya ce ya ba club ɗin ƙwallo kaza, ko ya ce ya ba hilin wasa kaza, dala miliyan 1, ɗaya ne bakwai ko ɗaya ba su samu. Wa'anda adda irin wannan suke zuwa su zargi musulunci da cewa musulunci ya yi zalunci, ya tauye haƙƙin mace, ya ce a bata. Ina ruwanka? Allah ya halicci mace da namiji, kuma shi babu wanda ya bashi wani abu ya yi shi mace ko namiji, kuma shi ya san hikimar da ya sa ya yi abubuwa. Don haka ba daidai ba ne a zargi shari'ar musulunci da zalunci. Don haka wuyinku duk wani abu ya cewa Allah ya ce ko annabi ya ce, to kakka ce akwai zalunci ciki. Allah ya haranta ma kai ne zalunci. Sai ce waje altuhu bainakum muharraman, haka na sanya zalunci tsakaninku ya kasance haramun. Fala tazalamu, kada ku yi zalunci, kada wani ku ya zalunci wani. Ya ibadi, ya ku bayina, kaka zalunci babu kyawu, kaka yadda ka zalunci wani, ka ci haƙƙi ne. Akwai abubuwa da ke zalunci ne da yawa waɗanda mutane ke yi, kamar annabi ya ce maqlul ghani zulmun, jinkirin biyan mawadaci zalunci ne. Mutum yana biyar ka naira 5,000, kana da su sai ka ƙi biya ne da sauri, kai ta bashi wahala. Annabi ya ce shi ma wannan abu zalunci ne. Akwai cuta makwabta, duk wani abu zalunci, haƙƙin wani ya shigo gare ka, to shi wannan zalunci ne, Allah ya hana. Zalunci kala kala ne, ɗaya daga cikin abin da aka hana kenan. Sai annabi ya ce sai Allah ya ce fala tazalamu, ya ku bayina kada ku yi zalunci. Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum dhallun illa man hadaituhu, dukkanin ku batattu ne sai wanda ne shiryar suwa. Fastahduni ahadikum, ku nemi shiryarwa ta in shiryar da ku. Don shi musulmai kullun abin da suke faɗi, ihdinas siratal mustaqim. Sallafa kowace raka'a ga yini so 17 mutum ke roƙa Allah ya shiryar da ni. Saboda me? Saboda kowa batacce ne sai wanda Allah ya shirya suwa. Kuma Allah ce fastahduni, ku nemi shari'a ta, ahadikum, in shiryar da ku. Don haka komai Allah ka shiryar da mu, kakka yi wasa da Allah ya shiryar da mu, domin shiryar tashi ce. Allah ci gaba cewa ya ibadi, ya ku bayina, kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu, dukkaninku masu yunwa ne sai wanda na ciyar. Watan dukkaninku mayunwata ne sai wanda na ciyar. Ba abinci ke kwasuwa ba sai da ikon Allah, ba dubara ke sa a samo ba sai da yadda Allah. Don haka sai mu roƙi Allah, Allah ya ba mu abinci. Kan mu rena abincin, kan mu rena roƙon Allah hatta abinci. Don Allah ya ce kullukum ja'i'un illa man at'amtu, dukkaninku mayunwata ne sai wanda na ciyar suwa. Fastat'imuni ut'imkum, ku nemi ciyarwa ta in ciyar da ku. Haka mu nemi Allah ya ba mu abinci, Allah ya ba mu damuna mai albarka. In mutum zai na kasuwa ya addu'a Allah ya bashi abinci, zai nema ma iyali ne Allah ya bashi. Allah ya ce ku neme ni in baku. Ya ce ya ibadi, Allah ya ce ya ku bayina, kullukum ma'arin illa man kasautuhu, dukkanin ku funtaye kuke, tsirara kuke, sai wanda ni tufatar suwa. Fastaksuni aksukum, ku nemi tufatarwa ta in tufatar da ku. Ya Allah ka tufatar da mu, ka rufa muna asiri, ka yi muna sutura. A ci gaba da roƙon Allah sutura, sai Allah ya maka sutura. Ya ibadi, ya ku bayina, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahari, lalle kuna kuskure da dare da yini. Wa ana aghfiru dhunuba jami'an, ni kuma Allah nike gafarta dukkanin zunubai. Fastaghfiruni aghfir lakum, ku nemi gafara ta in gafarta muku. Ga komai zunubin ka roki Allah yana gafarta ma. Wiyunka ka ce wai ni mi nake ma Allah. Ya an ce mutumin da ya ce ni wani sabo ne kai, an ce ka wanda ya fi kowa sabo shine, domin ya karyata Allah. Allah ya ce innakum tukhti'una bil-laili wan kuna yin kuskure dare da rana, ce shi bai sabon ko baya kuskure. Don shi annabi ya ce kullu bani adama khata'un, kowanne dan adam mai kuskure ne. Don haka in kai kace kuskure mi kake, zunubin mi kakai, kai ne na kabira mujrimi, har kaji ana karantawa ana tilawa. Sai Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, Lan innakum lan tablughu dhurri fatadurruni, ba ku iya cutar da ni bale ku cutar da ni. Ba ku ma iyawa cutar da ni, in ba ku iya ba mallaka ku bace bale ku cutar da ni. Walan tablughu naf'i fatanfa'uni, ba ku iya mallaka amfani na bale ku amfanar da ni. Komai ba ku iya amfanar da ni. Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, da na farkon ku da na ƙarshen ku, wa insakum wa jinnakum, da mutanen ku da aljannunku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, sun kasance akan zuciyar wanda ya fi ku duk tsoron Allah. A ce kowa mutum da aljanni ya zan irin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa ya saboda tsakawa da tsoron Allah irin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Annabi sun ce ma za da Allah ya ce ma za da zalika fi mulki shay'an, wannan bai ƙara komai ga mulki na. Ba cewa yanzu Allah ya ƙara mulki, yanzu Allah ya ci gaba, yanzu Allah ya ƙara ɗaukaka, saboda me a ce kowa ya ji irin Annabi sallallahu alaihi wasallam, komai bai ƙara ma Allah. Ya iba in kai bauta don kanka kai. Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, da na farkon ku da na ƙarshen ku, wa insakum wa jinnakum, da mutanenku da aljannunku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, sun kasance kamar wanda ya fi ku fajirci, kowa ya zan shaidan. Yanzu ba magana wai shaidan ya batar da ni ba, da mutum da aljani kowa ya zama shaidan. Allah ce ma na kasa zalika min mulki shay'a, wannan bai rage komai daga mulki na. Ba cewa yanzu mulki Allah ya rage, kowa ya bijire mai, ai mai tawaye. Mun ga wasu shugabanni da aka wa tawaye sai da suka sauka a Tunisia, a Libya, a Misra da sauransu, da ai musu tawaye dole su sauka. Shi Allah ce duk in kun koma irin shaidan to babu abin da zai ragewa daga mulki na. Wata mulkin Allah mai girma ne, ko da kai ko ba da kai ba za a yi, in kai kanka kawwa. Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, da na farkon ku da na ƙarshen ku, wa insakum wa jinnakum, da mutanen ku da aljannun ku, qamu fi sa'idin wahidin, sun tsayu a bagire ɗaya, duk suka hito a waje ɗaya suka tsaya. Fasaluni, suka roƙe ni, fa ataitu kulla wahidin mas'alatahu, kowa ne bashi abin da ya roƙa. Ma na qasa zalika mimma indi, wannan ba zai rage komai daga abin da gare ni ba, illa kama yanqusul mikhyatu idza udkhila al-bahr, sai kamar yadda allura take rage ruwan teku in an sa an fisuwa ruwan teku. Kaje Atlantic Ocean Lagos, kaga babban teku da ake shigowa da kaya, sai ka ɗauki allura sai ka tsoma ka yi waye. In ta rage wani abu cikin tekun, ta hana mai motsi, ta hana komai, to duk duniya tun na farko har na ƙarshe, da manzanni da annabawa da sahabbansu da kahiransu da suka bijire musu, da mutane da aljannu da na ƙwarai da miyagu da wanda suka yarda akwai Allah da wanda ba su yarda ba, kowa ya faɗi buƙata ta yi. Wani duniya yake so duk aban mai, sai a ba wani tashi shi ma duk a ba su, to bai rage abin da inda Allah, sai kamar yadda wannan allurar ta rage ruwan teku. Allah ya ce ya inna ma hiya amalukum, ku sani fa ayyukan ku ne, uhsiha lakum, wanda nake kididdige muku, nake tara muku, thumma uwaffikum iyyaha, sannan in ba ku ita in ba ku ina ayyukan cikakku ranar alkiyama. Faman wajada khairan falyahmadillah, wanda aka zo ranar lahira ya samu alkhairi cikin littafai ne ya gode ma Allah. Wa man wajada gaira zalika, wanda ya samu sabanin alkhairi, fala yalumanna illa nafsahu, kada ya zargi kowa sai kai ne. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito shi. Wannan hadisi ya nuna muna girman Allah, ya nuna muna ɗaukaka Allah. Don haka a wannan pejin na Facebook in kun bi za ku koma jin fassarar da ni akan cewa masu farawa ne, saboda lokaci yayi, a nan za mu dakata. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.